Rarara na ƙara fuskantar bita da ƙulli biyo bayan waƙar da ya yi wa gwamnan jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Rarara yana fuskantar bita da ƙulli bayan yi wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zamba a cikin waƙa. Dauda Kahutu Rarara dai, idan ba ku manta ba, a cikin kalaman waƙar nasa ya yi zazzafan martani game da gwamnatin jihar Kano, inda ba kasafai aka saba jin irin wannan abin ya fito daga bakin mawaƙin gwamnan jihar Kano ba. Ko me ya zafi, ku biyo mu. Kamar yadda muka kawo muku a shirinmu na baya kan cewa Rarara ya yi wata waƙa mai suna Lema ta Yage, ko kuma in ce Lema ta Sha Ƙwaya. A cikin waƙar da ya ce, "Ka ce a cire sunana, wannan naji, dama ban ce a saka ba inda ka ji." Daga baya kuma ya ce masa su suna layin Tinubu ba don 'yan sinƙe ba. Ma'ana dai 'yan adawa suna yawan sukan Abdullahi Umar Ganduje da wannan kalma ta sinƙe. Ko menene wannan kalma ta sinƙe? Shine muna ganin fassarar ta akan cewa an taɓa ganin wani bidiyon dala yana sunkuma dala, wannan ne suka sa mai ɗan sinƙe. Daga baya kuma shi ma Rarara a cikin waƙar tasa ya yi irin wannan zazzafan kalaman, inda har ya kira shi da suna hankaka. A safiyar jiya ne dai aka tashi da ƙorafin shahararren mawaƙi na siyasa wato Abdullahi Kahutu Rarara akan zargin fara yi masa bita da ƙulle ta hanyar neman rushe masa wasu gine-gine da ya mallaka a jihar Kano, bisa zargin ya yi ginin ba bisa ƙa'ida ba, inda a ciki hukumar kula da gine-gine ko da muhalli ta jihar Kano wato KNUPDA ta fara neman 1.9 a jikin gidajensa, wanda take cewa za ta iya sawa ta rushe. Mawaƙin da ya shahara wajen waƙoƙin siyasa, musamman a siyasar jihar Kano, inda ya daɗe ana damawa da shi a gwamnoni mabambanta na jihar, amma yanzu ana zargin alaƙarsa ta yi tsami da gwamnan jihar Kano ne mai ci Abdullahi Umar Ganduje, bacin yadda aka yi dambarwa a kan siyasa, wanda ya ce yana buƙatar a sa yaransa a cikin siyasar jihar Kano, ma'ana Abala da Ala. Abala da Ala dai suna neman kujerar majalisar jiha, inda gwamnan jihar Kano ya ce ba su isa ba, babu yadda za a iya sa mawaƙa da 'yan fim a cikin gwamnatinsa. Su kuma suna ganin cewa kamar su ne suke tallata wannan gwamnati da kafuwarta da cin zaɓenta, ya za a su ce su za su nema su ma irin wannan damar a hana su? Wannan ce ta sa suka ɓalle da su da Sha'aban Sharaɗa suka koma jam'iyyar ADP, inda mawaƙin Rarara ya ce ba zai yi wa gwamnatin jihar Kano waƙa ba. Wannan shine musabbabin fara wannan dambarwa da wannan faɗa da ake a tsakanin gwamnan jihar Kano da jami'ar waƙa wato Dauda Kahutu Rarara. Jami'ar waƙa da ya daɗe yana cin karensa ba babbaka a kan siyasar jihar Kano, duk da dai cewa shi ɗan jihar Katsina ne, amma ba kasafai aka fiye ganinsa a jihar tasa ba. Yana dama zarensa yadda yake so a jihar Kano. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, abin da muke so ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora muku sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, mun gode, sai mun haɗu a cikin bidiyon mu na gaba.